Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitacciyar 'yar kasuwa Rahama Sa'idu kuma jaruman TikTok suna cacar baki da ma'aikatanta.
Already salary da ke bamu ya mana kaɗan. Wanda kike bamu ya mana kaɗan, kuma ba ma son wannan rage-ragen da kike mana a wata idan ya zo. Ba za ki iya biyan mu ba, mun ce za mu bar aiki, mun yi laifi sai kin ɓata mana suna? Kuma da ke magana wai kare wani ya transaction ɗin kuɗi account ɗinmu, an taɓa mana transaction ɗin kuɗi account ɗinmu na kayanki? Muna da business ɗinmu dukkanmu da muke zuwa shagonki. Ni kin san ina sai da turare, su kayan da ke sayarwa da same thing, kin san ina sai da su. Kina ganin story na, kina kallon status ɗina duka, kin san before ma in zo gurin ki ina business na, kuma inda zo shagon ki da business na nake ɗaukowa a jakan baya nake zuwa da shi shagon ki. Me yasa sai kin ɓata mana suna? To ni ba ma wannan ba ne, na ga kin je kin ciccire wa inan bidiyoyin, kin bar iya rubutu, kin bar sunayen mu. Ba shi da amfani saboda already wanda da gani ya riga ya gani. Kawai damuwa na ƙwaya ɗaya, ki biya ni salary na. In kika biya ni salary na, magana ya wuce. Wannan abin da kika yi, mun barki da Allah, ranar gobe Allah zai mana hisabi da mu da ke. Kin ga mutuwa yanda yake ci ko? Duk wanda ya mutu da hakkin mutu, ko da ƙwayan zarra ne, wallahi ba zai kwanta kan kabarin shi ba. Me yasa za mu ci miki? Maybe kin yi karatun addini, amma karatun addinin ki bai taimake ki da komai ba. Na zamani ma bai taimake ki da komai ba. Saboda inda karatun addini ya taimake ki, da ba za ki wannan rashin hankalin da kika yi ba a social media. Mu kannonin ki ne, mun zauna da ke tsakani da Allah, kina gaya da bakin ki, kin san ba za mu zalunce ki. Me yasa kawai gari ya waye kin kira kin ce zo aiki, na ce ba zan zo ba, kawai za ki mana wannan abu? Mun dai barki da Allah. Ni dai maganar salary na, ko yaushe ko me zaki sai kin biya ni shi. Amma wai dan magana in koma aiki gurin ki, kuma ma kin bata kanki, saboda ba wanda ya tura dan sayi wannan aiki a shagon ki, saboda duk wanda ya ga kin yi posting ɗin wani da wannan abu zai ji tsoro sai tura nashi wannan shagon. Kin sani ko? Shi yasa kika nemi ma'aikata kusan sono baki samu ba. Iya ni da ke muke zama abu mu cinye kanmu mu biyu a shagon nan ko? Kin san dalili ai.
Ɗaya daga cikin ma'aikaciyar Rahama Sa'idu kenan yayin da take martani kan zargin da take musu. A cikin saƙon da Rahama Sa'idu ta wallafa a shafinta na sada zumunta, musamman TikTok, ta ayyana Naja'atu, Bilkisu da Sa'a a matsayin waɗanda ba su tare da Rahama Sa'idu Collection, inda ta yi kira ga abokan cinikinta da cewa su daina harkan kasuwanci tare da waɗannan mutane domin ba sa wakiltan shagonta. A rubutun da ta yi a shafinta tana cewa: "Sanarwa mai muhimmanci ga abokan cinikinmu masu daraja. Ina sanar da ku cewa Naja'atu, Bilkisu da Sa'a ba su aiki tare da Rahama Sa'idu Collection, kuma ba su da wata dama ko ikon wakiltan kasuwancinmu ta kowace hanya. Don Allah kar a yi wani ciniki, biyan kuɗi ko mu'amalar kasuwanci da su a madadin Rahama Sa'idu Collection. Don duk wani tambaya, sayayya ko al'amuran hukuma, da fatan za a tuntuɓe mu kai tsaye ta hanyoyinmu na hukumomi." Ta kara da cewa: "Har yanzu ban fahimci abin da ya shafi zaman mutum mai muhimmanci da kasuwanci ba. Kasancewa mutum mai mutunci baya nufin ya kamata in yi watsi da matsaloli da suka shafi kasuwanci na ko in daina yin tambayoyi idan wani abu ya ɓace. Har yanzu ni mai kasuwa ne wadda ya yi aiki tukuru domin gina wannan kasuwanci, kuma ina cikin cikakken yancin neman amsoshin kare kaddarorina da kuma ɗaukar alhakin mutane. Ya kamata a yi la'akari da al'amuran kasuwanci da gaskiya, alhaki da kuma bincike mai kyau ba tare da la'akari da matsayin wani ba." To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.